من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar a 18 ga watan Rabi'ul Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya yi daidai da 12 ga watan 11 miladiya shekara ta 2022. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, zan sati 2 da suka gabata mun fara karatu a cikin wannan littafi mai albarka na Nailul Autar fi sharhi Muntakal Akhbar na al-Imam Ali Muhammad bin Ali Ash-Shawkani. A satuttuka da suka gabata kamar karatuttuka ne na muƙaddima. A satin farko mun ji waye Imamul Shaukani da littafin shi, wannan daraja wannan littafi na Nailul Autar, da shi ma littafin da ya sharhi akai. To yau kuma da ikon Allah za mu fara karatun nan gadan-gadan. Fatar mu ga Allah maɗaukakin sarki, Allah ya yi mana jagora. Allah ya ba mu lafiya da tsawon rayuwa mai albarka da lafiya wadda za mu yi karatun nan a ciki kuma mu amfani al'umma, su ma mutane su mu amfana da su. Kamar da muka ce, wannan littafi yana buƙatar naci da dogewa, wanda shi zai sa a samu amfani ga duk abin da kake yi. Idan baka nace ba, to wannan abin ba za ka samu nasarar shi ba. To wannan littafin, kamar da muka sani, littafi ne na fiqhul hadith. Me fiqhul hadith? Shine hadisai waɗanda suke magana akan al'amura na ibada, al-ahkam. Malamai suka fitar da su domin a yi sharhin su, sharhi na fiqhu. Waɗannan littafan sun bambanta da irin littafan fiqhu, wanda su littafan fiqhu hukuncin ne gundarin shi. Da wahala cikin littafin fiqhu wanda ba fiqhul hadis ba zaka ji qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko qala Allah ta'ala. Duk wannan an riga an fitar maka da shi, kawai magana zaka ji. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi, summa ma'rifatu ma yasluhu bihi fardu ainihi, fara'idus salati. Kun gani, duk haka zaka gani a cikin littafin fiqh. Amma shi wannan fiqhul hadis, hadisin annabi ne sallallahu alaihi wasallam za a karanta ma a cikin wannan hadisi, sai a tsakuro ma da hukunci. Wannan hadisi yana karantar da kaza, yana karantar da kaza. Kamar wato advance ne na waɗannan littafai namu na gida na abin nan na fiqhu. To ko su wannan littafan fiqhul hadis, kamar ɗabi'a wa'ancan littafai, su ma suna farawa da abin da ya shafi tsarki. Saboda mi? Saboda shimfiɗa zuwa ga babbar ibada, ita ce sallah. Ba ibada sai da tsarki. To don haka dan shi ne malamai suke farawa da babubbuka na Tsarki kafin me? Kafin sallah. To, kamar al'ada, malam ya fara da abin nan, littafin tahara. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce kitabu tahara. Kitabu at-tahara. Babi ko littafi wanda ke magana game da tsarki. Insha Allah yau karatunmu muna son ya zama na gwaji. Bayan mun gama sai mu shawara wannan ɗariƙar da za mu bi, kuna ganin tayi ko kuma mu ƙara sauya wata. Kun gane ko jama'a ko? Kitabu tahara, littafi wanda ke magana game da tsarki. Idan aka ce kitab, daga masdarun kataba ne, wasu ka ce kuma daga alkita, daga abin nan kitaba ne. Almuhim dai littafi shine ga ainihin abin da aka rubuta da alƙalami. Amma ga istilahi na malamai na ilimi, in sun ce littafi, waton wani abu ne wanda ya tattara wasu matsaloli na ilmi waɗanda a ƙarƙashin littafin nan za ka samu abuwab. Ƙarƙashin abuwab za ka samu fusul, fasali. Ƙarƙashin fasali za ka sami masail. Haka malamai ke kakkasa littafansu domin waɗannan ya yi sauƙin isa ga da sauƙin fahimta. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu komai akwai yadda ake kakkasa shi. Yanzu ko mutane masu nagari, yanzu a garin Abuja, in ka ce Najeriya, Najeriya an kakkasa ta wajen kashi 37. Don haka cikin 37 ɗin nan states da Abuja ɗin kanta, cikin state ɗin nan akwai local government. Wanda kowace local government akwai ward, akwai wards ko? Haka haka, under wards akwai unguwanni. Sai maka sauƙi. Don haka da yanzu da an ce za an ce unguwar Utako a Najeriya take. Mafi sauƙi da an ce maka Utako sai a ce Abuja. Mun gane ko? Abuja Municipal abin ga maka sauƙi. To wannan shine hikima ta yadda malamai suke rarraba wannan. Don haka in ka buɗe littafi, babban unit da zaka gani shine kitab. Ƙarƙashin shi sai abwab. To malam ce kitabu tahara, littafin tsarki. Ashe kenan ƙarƙashin wannan littafi na tsarki zaka samu babi babi da yawa ƙarƙashi. To cikin wannan babi na farko sai ya ce abwabul miyahi. Babubbuka waɗanda suke magana game da tsarki. Malam Ahmad, Malam ya zo a bashi. Ok, an kai mashi ko? Ok ta. Muna maraba da shekhin mu, waƙa zuwa Malam Abdullah Umar. Muna ji ko jama'a ko? To idan aka ce at-tahara, tsarki. Malamai suka ce, na ce sai mu kula da wannan fatan da za mu bi, wannan salo in ya dace sai mu abin musamman, alhamdulillah malamin mu ya zo sai ya ƙara saka mu ga hanya game da yadda za mu tafi da littafin. Kun gane? In za mu karanta ne a kalma bayan kalma ko bayani a ƙunshe duka insha Allahu wanda fi sauƙi gare mai da kuma karatun zai tafi insha Allah. Fatar Allah ya mana jagora. Malaci abwabul miyah. Babi ko kuma babubbuka wanda suke magana akan ruwa. Wasu na fassara su abin nan ruwa ga ainihin kalmar ta ruwa ba ta da jam'i. Su ne ake cewa uncountable noun ko? Amma ga yare na malaman fiqihu tana da jam'i, ba wai in considering of shi ruwan kanshi ba, a'a, kashe-kashen ruwa ɗin. Don haka idan za a fassara kamar da yanzu a larabci aka yi mashi jam'i aka ce miya, babi, sai su fassara babi na me za mu ce? A'a, jam'i fa.
Ai ruwa guda, ruwaye ko ruwaiwai. To, kun gane ko? Kamar yayi abin ga ko? To don haka ruwaiwai ko ruwaye, kun gane ko? Saboda ana nufin cewa ba wannan ruwa bane. Kun gane ko? Ba wai ruwa kashi guda bane, ruwa daban. Kun gane ko? Ehen, kamar yanzu idan zaka ce ruwan sanyi, ruwan zafi, ruwan ɗumi. Kun gani a ta wannan ɓangare ba ruwa guda bane, ruwa ne daban-daban. Ina ko da Turanci ana wannan a ce ko waters ko? Eh, ba ku taɓa gani ba? Eh, a bayan wata akwai lokaci injina baffa ana cewa waters ko? Ehen, ana cewa waters. Akwai abin da ake ne an ka ce waters. In gani ko? Daban-daban. To don haka dan shi ne malam ya jam'in shi ce almiya. To za mu karanta sharhi kenan? Me ra'ayinku? Karatun zai fita haka? Ya shekhana? Na ƙara sharha ko eh? To bari mu gwada duka biyu ɗin. Malaci alkitab masdarun yuqalu kataba kitaban wa kitaba. Wa qad ista'maluhu fi ma yujma'u shay'an yajma'u shay'an min al-abwab wal fusul, wa huwa yadullu ala ma'na al-jam'i wa dhammi wa minhu al-katiba. Malaci idan aka ce littafi, ainihin masdar ne, root ne na kalma, ita ce ainihin kalma. Daga inda aka tsago ta daga kalmar kataba kitaban wa kitabatan. Wannan shine ainihin kalma. Kun san kowace kalma tana da inda asalinta yake. Kun gane ko? Masdar, source na kalma. Malai ce ana amfani da wani, malamai suna amfani da kitab ga abin da ya haɗa babubbuka da fasali, wanda suna a taƙaice littafi yana nuna cewa abin da aka haɗa wuri ɗaya. Kun gane ku? Don haka littafi, idan kuka duba littafi, abubuwa ne da yawa aka haɗa shi. Abin da za ka samu hukuncin tsarki, sallah, azumi da sauransu. Daga nan aka samo aka ce makatiba. Ita ma kun ga daga kafin ta'un ba, saboda tana haɗa rundunar mutane. Runduna ta yaƙi ana ce mata katiba saboda ta haɗa mutane daban-daban. Kuma mala yace wa yutlaqu ala maktubul qalam haqiqatan lindimami ba'd al-huruf wal kalimat al-maktuba ila ba'd. Ana amfani da littafi ga abinda alƙalami ya rubuta, saboda alƙalami yana haɗa haruffa, daga nan haruffa su haɗu su bada kalmomi, daga nan kalmomi su haɗu su bada jimloli, har a samu magana. To sai in yayi yawa sai a kira shi littafi. Wa alal ma'anil majaz, haka nan da ma'ana wadda ba ta haƙiƙani ba, ana amfani da littafi, amma ba ana nihin irin wannan littafi ba. Wa jam'uhu kutub, jam'i ne ana ce mai jam'i shine kutub. Bi dhammataini wa bi dammin fasukun. Ana iya cewa kutubun, ana iya cewa kutubun. Mun gane jama'a? To wa qad ishtahara fi lisan al-fuqaha ishtiqaqu al-kitaba min al-kutubi wa ataradahu Abu Hayyan bima hasiluhu anna al-masdara la yushtaqu min al-masdar. Mala yace wannan kalma ta alkitab ta shahara ga malamai fuqaha na tsago kalmar kitab daga kitaba, daga rubutu. Duk da cewa wani malamin luga wanda aka ce ma Abu Hayyan ya ce ba haka bane, saboda alkitaba da alkitab dukkan su root ne na kalmomi daban-daban. Don haka ba a tsago wata kalma daga asalin wata kalma. Mun gane, dukkan su asali ne daban-daban. Wannan magana ce ta nahau, mun ka shiga za ta ɓata mana abin nan. Za mu gama wannan tukuna kafin mu shiga hadisi, sai mu shi kuma mu bi fatan na biyu, sai mu zaɓi wanda ya fi ko. Wa tahara, idan aka ce tahara, mala yace yajuzu an takuna masdaru tahura allazim. Ana iya cewa tahara Masdar ne na kalma ta tahura na fi'ili allazim. Kun san ga yare na Larabci muna da, basically muna da fi'ili kala biyu: akwai allazim, akwai almuta'addi. Allazim shine intransitive verb, muta'addi shine transitive verb. Ma'ana lazim verb ko kuma fi'ili wanda aiki wanda ba ya tsallakewa zuwa ga maf'uli. Kun gane ko? Ko ga Hausa akwai shi kuma aiki wanda duk ka faɗe shi sai ka faɗi wanda ya aikin nan ko kuma wanda aikin ya faɗa ma. Kamar da Hausa wani irin abu kenan. In ka faɗi wannan aikin sai ka faɗi wanda ya aikin ko kuma wanda aikin ya faɗa ma. Akwai wanda shi kuma in ka faɗe shi shi kenan aikin yayi, ba sai ka faɗi wanda ya yi shi ba. Me misalin guda biyu? Ya sha, ya sha, ya sha. Magana ta cika? Dole sai ka kawo ya sha ruwa, ya sha kunu, ya sha madara, ya sha miya. Kun gane ko? Ya ci abinci, ya ci kaza. Kun gane ko? To akwai wanda shi kuma bai buƙatar wannan. Wani irin aiki ne? Bai tunani na malaman Hausa. Eh, zo. Ko da fi'ili amri ne duka. Yes, zo, tafi. Kun gane ko? Na gane. Kun gane ko? Kun ga duk wannan ba su buƙatar fi'ili ko wanda, kun gane? To irin waɗannan dai allazim ba lalle ba ne ya zama biddiƙa da muka yi magana. To mala ya ce daga fi'ili lazimi fatakunu lil wasfi al qa'im bil fa'il. Idan aka ɗauki ma'anar tahura a cewa wannan lazim ne, to yana ba da ma'anar a fa'il, sifa ce ta wanda ya aiki. Kun gane ko? Kamar a ce tahura, a tahara kenan, kamar tsarki ga shi mutum wanda ya tsarki, sifa ce ta shi mai tsarki ɗin. Wa an takuna masdarun tahara almuta'addi, ko kuma ya zama daga fi'ili muta'addi ne wanda yana kama maf'uli, fatakunu lil asar alqa'im lil maf'ul, sai ya zama maf'uli ne take hawa. Wannan magana ce ta nahawu. Kun gane? Ma'ana a wanda aka tsarkake, almutatahhir. Wa an takuna ism masdar tahara tatahiran ka kallama takaliman, kama ko kuma ta zama masdari na kataba yaktubu kitabatan, kallama kallama takliman. To wa amma at-tahur fa qala jumhur ahli al-lugha innahu bidhamm lil fi'l alladhi huwa al-masdar. Ana iya cewa at-tahur, ana iya cewa at-tuhur, wa bil fatihi lil ma'i alladhi tatahharu bihi, hakaza naqalahu Ibn al-Anbari. Don haka ana cewa at-tuhur, ana iya cewa at-tahur. Kun san ga Larabci wasali guda, wasali guda ya isa ya canza magana gaba ɗaya. Yanzu idan ka ce akbar, Allahu akbar, Allah ne mafi girma, yana da bambanci ka ce akabar. Kana sa makafin ɗin nan aka, to ya tashi gaba ɗaya daga kalmar ma ya canza ta, ya zama kamar da malamai suka ce ganga babba da kuka sani ita aka ce ma aka ba akabaru. Kun gane ko jama'a ko? To don shi ne shi Larabci ko ba da Larabci ba, kalma guda wasali kaɗan sai ya canza ma'ana. To don haka you have to be very careful. Don haka ana iya cewa at-tahur, wannan ma shi ma ana iya cewa at-tuhur. Sannan ku kula, akwai kalmomin da su ma ana iya canza wasali ma'ana ta tashi daidai, sai ya zama kamar dialect ne. Kamar yanzu irin kutub, kun ga ya gaya mana ana cewa kutbu. Kun gane? Kamar irin da Hausa ka samu ka ce ₦20, ka samu ka ce ₦20, wannan ne daidai? Eh, duk wanda ka ce tuna Hausa ce kake, in dai da Larabci kake magana to 20 ne. Kun gane ko? Ta Mala ya ce idan aka ce at-tahur ana nuhin ruwan da ake arwalla da shi.
Kun gane ko? Ba sifa ba ce ruwan kanshi, amma an ka ce at-tuhur sifa kenan. Haka Ibn al-Anbari ya ce da wasu malaman, wa jama'atun min ahli lugha anil jumhur, daga mahiyawan malamai. Wa dhahaba Khalil, al-Khalil ko shi babban malami ne na lugha, wal Asma'i da Asma'i, wa Abu Hatim al-Sijistani, wal Azhari da Azhari, wa jama'atun ila annahu bil fathi fihima. Su waɗannan duka malaman lugha ɗin abin da suka ce duka ya halatta a ce at-tahur ko a ce at-tuhur. Qala sahibul matali wa haka fihi ma ad-damm, kuma an hikayantu duka ana iya cewa ad-damm gaba ɗaya, sawa'an ana nufin abin tsarki ko ruwan arwalla ko me ko tsarkin kanshi, duka ana iya cewa haka. To wannan dai game da luga. Kun san malamai abin da sa kuke ganin suna ba luga muhimmanci ƙwarai, in baka fahimci luga ɗin ba, addinin ba za ka gane shi ba. Dan turu luga ɗin nan duk waɗanda suke batar da mutane da yawa wajen ainihin yare ɗin suke amfani su batar da mutane. Kun gane ko jama'a ko? Wajen yaren suke amfani sai su batar da mutane. Don haka dole ka fahimci luga wadda da ita ce luga ta addini, kuma da ita ce ake bayani. Kuma yana cikin dalilin da sa ake samun saɓani tsakanin malamai idan language aka yi saɓanin fahimtar shi. To yanzu ya gama magana alkitab da kuma at-tahara ɗin da ya ce wa tahara fil lugha. Har wayo tahara in ana magana, wancan magana da muna ta farko shi aka ce ma fiqhul lugha jama'a. Fiqhu maza? Al-lugha. Fiqhul lugha shine a gaya maka kowace kalma root ɗinta da asalinta da yadda take juyawa. Yanzu malami wanda ya karanta fiqhul lugha kai tsaye zai faɗa ma ya ce kalmar Larabci da kaza da kaza ba su taɓa haɗuwa. In ka ga kaza da kaza, harafi kaza da kaza ya zo kusa ga abin, to ka tabbatar da ba Larabci ba ne. Fiqhul lugha, malaman lugha za su ce maka idan ka ga kalma da kaza ta zo, to wannan abin kasancewa yana da alaƙa da noma. In kaza da kaza ya zo, wannan abin ka tabbatar da ba a ganin shi, ɓoye yake. Kamar misali irin kalmar in za su ce ma jimun da nunun, duk inda ka ga jimun da nunun sun haɗu a kalma guda, ka tabbatar da abin nan ba a ganin shi. Mu ba da misali, aljanna, jimun da nunun, aljannu, aljani, aljaninu, mi'a aljanin, jinjiri ɗan tayi wanda ke cikin ciki. Sai mu ku kawo ta abin ga jinan, zuciya, ba a gani, tana cikin abin ga. Kun gane ko? Eh, lajin, lajina, jimu wa nunun ko lajina abin ga kenan ko kwamiti. Kun gane ko? To don haka in ka bi malaman luga duk kalma za su iya gaya maka. Wani idan ka san fikin luga ko ainihin baka san fassara wannan kalmar ba, idan aka fassara ta da kaza sai ka ce malamin luga zai ce ma lalle ban san ma'anarta ba, amma yadda ka fassara ta ba haka ba yake ba, don duk inda kaza da kaza ya zo bai ba da wannan ma'anar. Dole abin da zaka fassara ta wannan yana da alaƙa da rashin lafiya misali. Kun gane ma'ana? To nan mala ya ce, to yanzu ya gama mana bayanin fiqhul lugha, yanzu sai ita lugha kanta. Yace wa taharatu fil lugha, tahara idan an ka ce tahara ga yare, literal meaning, ana nufin annazafa, tsafta, wa tanazzuh, da tsarkaka, anil aqzari, daga kazance kazance, period. Idan aka ce wannan yare ne na Larabci, kafin mu koma ga yare na shari'a. Kun gane ni me ake cewa annazafa wa tanazzuhu anil aqzar? To yanzu sai mu je wa fi shar'i. Idan ga shari'a aka ce at-tahara, malat ce sifatun hukumiyatun tathbutu li mawsufiha da tuthbitu li mawsufiha jawaz as-salati bihi aw fihi aw lahu. ولما كانت مفتاح الصلاة التي هي عماد الدين افتتح المؤلفون بها مؤلفاتهم. Yace idan ga shari'a, idan aka ce Tahara ya ce wata siffa ce ta hukunci, wato abstract, wadda ba a gani. Yanzu an kace kana da tsarki, abin da ake gani ne physical wanda ake gani. Don haka in mutum ya ce yana da tsarki, tsarkin nan ba ganin shi ake ba, it's abstract. Yace to sifa ce ta hukunci wadda take tabbata ga wanda an ka siffanta da ita, an ka ce wane yana da tsarki ko wance tana da tsarki. Yanzu idan aka ce mace tana da tsarki, ma'ana ba ta cikin jinin haila ko wani abu da sauransu, wadda wannan siffa ya ce za ta ba wanda aka siffanta da ita halaccin yayi sallah. Sai muka fahimta a cikin wannan ta'arifi, wanda bai da tsarki baya yin sallah, zai yi sallah da shi ko ya yi sallah a cikin wannan tsarkin, ko lahu saboda yana da wannan tsarkin ya yi wani abu na ibada. Duka zai zo bayanin da yake da bihi da fihi da lahu can gaba. To nan jama'a, a sifa ta hukunci wadda take tabbatar ma wanda yake da wannan siffa, take ba shi halacci ya yi sallah ko abin da ba a yi sai da tsarki. Kun gane ko jama'a ko? To don haka siffa ce ba wai wadda ake gani ba, a hukunce take, tana a cikin mai kwakwalwarka. Don haka an ka ce tsahara ba abu ne da ake taɓawa a ji ba, abu ne na ma'ana. Kun gane ko? To can da ya ce wal abwabu jam'u babin wa huwa haqiqatun lima kana hissiyan. Yace idan aka ce babi, ba ya kira abwabul miyahi ba, wato duk wannan word din wai su ne yake doka guda guda yana abin nan fasara su. Yace idan aka ce bab, ya ce ga haƙiƙani in an ka ce bab ana nufin wani abu ne wanda yake physically ana ganin shi, ana taɓa shi, yadkhulu minhu ila ghairi, wanda through wannan abin zaka iya shiga zuwa wannan. Yanzu ƙofar nan ana ce mata bab, ta wannan ƙofa sai ka shiga wani ƙofa. Mina ne wani ƙofa? Masallaci. Me wani ƙofa? Ɗaki. Me wani ƙofa? Gari. Kun gane? Wa majazan, amma ga ma'ana majazi, idan aka ce ƙofa, li unwanin jumlatan min al masail mutanasiba, unwani ne, caption ne an kai domin a tattara wasu abubuwa ƙarƙashin shi wanda suke da alaƙa da juna. Don an ka ce babul miyah, to duk wani abin da yake da alaƙa da ruwa zaka same shi ƙarƙashin wannan babin. Wal miyahu jam'ul ma, gashi nan magana da muke. Miyahu shine jam'i na ruwa. Wa jam'uhu ma kaunihi jinsan lidilalati ala ikhtilaf al anwa. Yace malam ya ce an kira, an yi mai jam'i saboda ana tunanin cewa wani jinsi ne wanda ƙarƙashin shi wasu nau'uka za su fito. Idan aka ce jinsin abu, abu guda ne amma ƙarƙashin shi za a samu nau'uka. Kun gane? A yanzu idan aka ce kura, ismu jinsin ne ko ba ismu jinsin ba? In aka ce alma, ismu jinsin ne. Idan aka tashi fitar da anwa, wannan sunan yayi. An aka ce kura, yanzu idan mutum ya ce kura, ai kura tana da matsala, kura tana cin mutane, kura tana da ga tsoro gaban tsoro. Kun gane? Amma lokacin da mutum ya ce kuraye, ya tashi daga wancan magana ismul jinsin. Wani abu yakan nufi da kuraye, yana nufin ko dai kuraye masu yawa, ko kurar Afirka da kurar America da kurar Asia. Kun gane? Amma in ya ce kura kawai ya yi shiru, to yana nufin kura ko ina. Kun gane ma'ana jama'a ko? Don haka idan aka ce ruwa aka yi shiru, ruwan dai da ka sani. Amma lokacin da aka ce almiyah, to ana nufin ruwa daban-daban, ruwa mai tsarki da mara tsarki, ruwa mai zafi, duka komai na faɗuwa ɗin nan. To wannan kun ji wannan karatun namu, wannan fatan na farko. Yanzu za mu karanta hadisi, sai mu bi wani kuma uslubi, sai mu zaɓi wanda fi dacewa da karatun. Mun ji wannan ko? Wannan uslubin na me kenan? Na karanta duka littafin nassi ɗin a fassara shi. To yanzu za mu ɗauki uslubi na biyu na karanta Mu fitar da ma'ana sai abin da buƙata ta kira na a kira a karanta a fassara lafzin, in dai ba na hadisi ba. Kun gane ko? Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce babu tuhuriyatil ma'i, babu tuhuriyati ma'il bahri wa ghairihi. Babi wanda ke magana game da tsarkin ruwa na me? Rafi za mu ce? Na kogi, wa ghairihi, da wanin shi. To nan kaga ruwan kogi da wanin shi. Nan idan ya ce wani shi kenan, duk sauran ruwa da na rijiya da na abin nan tafki da na ƙorama duka za su zo. Amma ya faɗi albahar saboda wala Allah hadisin da zai kawo a nan kai tsaye ya ƙarara hidda magana ta albahar. Malamai suka ce wala Allah ya yi kafshin da albahar ya ce da saura and others, saboda bahar duk ruwan da ka sani tabi'a ne da ruwan mi, da ruwan kogi. Kun gane ko jama'a? Zaka ga ƙorama yana yawa, kogi ke bata, lake kogi ke bashi, abin ga igiyar ruwa kogi ke bashi. Don haka kamar wannan shine asali, duk wani nau'i na ruwa yana bi ga ruwan kogi. Kun san dama ana kafshin da abin da yake asali, sai duk abubuwan saura su zo ƙarƙashi, ko ba haka ba? Ehen. Mala ya ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu قال سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إنا نركب البحر ونحمل معنا القليل من الماء فإن تودعنا به عطشنا أفنتوضأ بماء البحر؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الطهور ماؤه الحل ميتته. رواه الخمسة وقال الترمذي هذا حديث حسن. Wannan hadisi da Sayyidina Abu Huraira ya rawaito, Sayyidina Abu Huraira ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai wanda ya fi kowane sahabi ruwaito hadisai a cikin sahabbai. Ba don ya fi kowa daɗewa tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, saboda shi waton ya lizimci masallaci, shine ma shugaban Ahlus suffa, waɗanda suke zama a masallaci domin duk abin da annabi ya faɗa, ba su da wata sana'a, zama ibada da ɗaukar ilimi wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to shine shugabansu. Ƙari kuma annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce buɗe rigar shi ya mashi addu'a, sayyidina Abu Huraira. To don haka wa'annan sahabban wa'anda suka yi kowa ruwaito hadisi, sayyidina Abu Huraira shine na farko, sai su Abdullahi Ibn Umar, sai sayyidatina Aisha. An gani duka wa'annan. To shi wannan sayyidina Abu Huraira a hakikanin an yi saɓani akan sunan shi, saɓani mai yawa, kuma babu mamaki a laƙabi ko alkunya tana ɓatar da sunan mutum. Yanzu aka samu wani saboda alkunya da ake mashi ba an mamanta da sunan shi, kai ko waɗanda suke tsaran shi sai sun ce me sunan shi. Wata rana Malam Umar mun akwai baban Musa da aka zo ana ta abin nan shi, me sunan shi? Kun gani ko? To in kana da wani suna sai ya zama sunanka ya ɓata. To yana cikin dalilin da sa suna Abu Hurairah ya ɓata. Kun gane ko jama'a ko? Wasu ce an samu wajen suna 80. Amma mahi yawan sunayen da duk da ake saɓani a kansu shine suna 17 dukkansu akan Abdurrahman suke, sai dai Abdurrahman ɗanwa ko Abdurrahman wani. To amma ƙauli wanda fi inganci shine Abdurrahman ibn Sakhar shine suna Abu Huraira. Kun gane ko? To wannan sai da Abu Huraira, Allah shi ƙara mashi yarda, ya ce muka ɗebe Bukhari da Muslim, su ne Abu Dawud da Imam Tirmizi da Imam Nasa'i Da Imam Ibn Majah da Imam ma Ahmad shi ma ya rawaito wannan hadisi. Kuma a Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta wannan hadisi, ya ce ingantacce ne, ya kawo shi cikin fi Sahih al-Jami nashi a lamba ta 7400, a dubu bakwai da abin nan 48, wannan hadisi. Don haka malamai sun yi magana doguwa game da ingancin wannan hadisi, amma dai a je a dawo, duka debate ɗin da malamai suka buga akan wannan hadisi ingantacce ne. Cikin manyan malamai na hadisai wanda suka inganta shi akwai irin a Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, akwai Sheikh Ibn Daqiq Al-Eid, wanda yana ɗaya daga cikin malamai wanda suka yi zamani da Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah. Ɗazu ma nake karantawa, Ibn Daqiq Al-Eid yana cikin ma malaman Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah. Mun gane ko? To duka sun inganta shi. Haka a Sheikh Ismail Al-Ansari, wanda ya yi sharhi, yana da sharhi na Umdatul Ahkam wanda ya kira Al-Ilmam bi sharhi Umdatul Ahkam, shi ma ya inganta wannan hadisi. A ƙarshe Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta wannan hadisi. Don haka duka wannan debate da za ku gani ƙarƙashin wannan hadisi na ingantacce ne ko ba ingantacce ba, a ƙarshe zakakuran malamai sun tafi akan cewa wannan hadisi ya inganta. Kace da abin yake, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika sahabbai da suka zo suka hau abin nan kogi a cikin jirgin ruwa. Yace shi wannan sahabin ya ce muna da 'yan ruwa 'yan kaɗan. Wannan ruwa kenan, ba ruwan kogin ba, sun sa ruwansu cikin inda ake ajiye cikin salka haka. Lokacin sallah yayi, idan suka ɗauki wannan ruwan suka yi aralla da shi, zuwa an jima idan suka buƙaci sha babu. Sannan wannan ruwan na kogi baya da daɗi, baya da daɗi, musamman irin kogi na abin nan, wannan Red Sea ne ake cewa na Maliya. Kun gane ko? Suna da zartsi ake cewa, ba ka iya shan shi. To yanzu ba su iya shan wannan ruwan, ga lokacin arwalla yayi kuma sun abin da suna son su yi sallah. Suka dawo suka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bil munasaba, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba ganin kogi ba, wannan ruwa na kogi bai taba tsallaka shi ba. Suka ce fa in muna da ruwa ɗan kaɗan, fa in tawadda'ana bihi, idan muka yi arwalla da wannan ruwa a qishna, kishirwa sai ta dame mu. Shin afa na tawadda'u bima'il bahar, za mu yi arwalla da ruwan kogi? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce musu huwa tahuru ma'uhu, shi dai da kuke gani shi kogi ruwan shi mai tsarki ne. Ba nan ba kawai ta tsaya ba, alhillu mai tutu, abin da ya mutu cikin shi, mushe ɗin shi wanda bai ma samu yanka ba, shi ma halat ne. Malaman Malikiya suka ce walau insaniyun. Wanda ne insaniyun? Eh, kamala wanda ne insaniyun? Ku duba za ku gani a cikin sharhin risala. Eh, wani malamin eh mami wota, mami wota to ɗan ko da ɗan ruwa ne, in dai ɗan cikin ruwa yake, watan an ce haka saboda mubalaga, don kun san shi wa mami wota ɗin su akwai saɓani shin akwai ta ko babu, ko kuma fiction ne kawai. To ko da akwai, saboda mubalaga su takaita maka wai ka ce kaza. Kun san wai maganar da suke faɗa a nan, suna son su takaita ma rikici na cewa aladen ruwan shan ya halatta a ci shi ko ba a ci shi ba, duk da cewa Imamu Malik an ci yayi tawaqquf. Haka ne Sheikh? Imamu Malik yayi tawaqquf lokacin da aka tambaye shi game da khinzirul ma, In ya duba aya, Allah maɗaukakin sarki generally ya hana me? Kun gane ko? In ya duba gehen hadisi kuma an ce komai na abin nan ya halatta. To don haka abin da yafi wanda baka iya rajjahawa shine kai tawaqquf. Me ake ce ma tawaqquf? Ka tsaya har hukunci ya bayyana gare ka, haƙiƙanin gaskiya. To nan wannan hadisi, jama'a, muka ce ingantacce ne. A fiqhu na wannan hadisi, saboda me suka yi tambaya akan shin za mu yi arwalla? Ba game da sha suka yi magana ba. Da yanzu sun yi magana akan shan ruwan nan, sai mu ce kila wala Allah su yanzu ba hukuncin shari'a suke magana, suna magana ga al'adance ana iya shan ruwan kogi, sai ana iya sha, sai dai kila in baka iya sha saboda in ruwan yana da zartsi. Suna magana game da shin wannan ya halatta a yi. Don me suka yi wannan tambaya? Saboda kalar ruwan? Malamai suka ce a irin kogin su yanzu, irin Red Sea, ruwa zaka gane shi ƙarau. Red Sea ko shi shine wanda yake tsakanin Sudan da abin nan ko? Ai ƙarau yake, ba irin wannan ruwan wanda kake ganin abin ga kana ganin kifi da duk abin da ƙasa. To don haka ba wai suna magana akan abin nan ba. Aka ce akwai wani asar samu na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda sun waƙafa shi ga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar cewa a ƙarƙashin ruwa ɗin nan akwai wuta, ƙarƙashin wuta akwai ruwa, ƙarƙashin ruwan akwai wuta har bakwai. To duk da cewa wannan mauqufi ne ga Abdullahi Ibn Umar shi wannan hadisin, to yana yiwa shi yasa suka ɗan yi shakkun shin cewa za mu ɗiba wannan ruwan mai arwalla. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku hutar da kanku. Shi al'amarin yadda al'amari yake, huwa tahuru ma'uhu, ruwan shi mai tsarki ne, alhillu mai tutu. Kun gane? Duk abin da ya mutu shi ma a halat ne. To anan kamar da muka ce wanda ya tambaya shine Abdullah. Abin nan an ce yana aiki ne shi ma a cikin, kamar shine mallah wanda ke kula da abin gan, a kula da jirgin ruwa. Me ake ce mai? Pilot ɗin jirgin ruwa, me ake ce mashi? Eh, sailor ko? To shi. To a nan cikin abin da za mu iya fahimta magana Annabi sallallahu alaihi wasallam shine halaccin arwalla da ruwa. Wannan ittifaqi, ruwan kogi, wannan ittifaqi ne tsakanin malamai gaba ɗansu. Mun gane ko? Dukkansu, sai dai kawai shaz na ra'ayi wanda ba a itibari da shi. Nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a abin nan, abin da ya mutu ciki, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin mai tato abin da ya mutu kamar wani abu a koro shi ya mutu ciki, ko abin da yake ciki already? Jama'a, tunda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce cewa halat ne mushen shi, eh, yanda yake rayuwa. To amma language ɗin magana bai bada haka. In muka tafi aka wani za ya ɗauka cewa yanzu in ka koro saniya ta faɗa ruwa ta mutu, wanda ba shi hadisi ke nufi ba, ana nihin dukkan dabbobi na ruwa, kai hadda kare. Kun ga dai an haramta kare, kalbuhu wa khinziruhu, da karen ruwan da alade ɗin shi, wasu ubanuhu, hadda macijin shi. Kun gane ko? Sai kawai wani ra'ayi wajen Shafi'iyya, ko su ba duka ba, wasu malamai ne da kin Shafi'iyya suke ganin baya halatta a ci wannan a macijin ruwa. Kun gane ko jama'a ko? Ko shi ba dukkansu ba. Malam zai muna bayanin shi can gaba. Har wa yau a cikin wannan hadisi, jama'a, muna iya fahimtar idan mutum ya tambaye ka, kana iya ƙara abin da baya bai tambaye ka ba.
In akwai buƙata ga ƙa'ida ta tambaya, an ka tambaye ka, ba a son ka wuce nan. Yanzu mutum ya tambaye ka ina Utako, masallacin Utako yake. Masallacin Utako a Abuja yake, a unguwar Utako, kusa ga Utako Market, kusa ga Zenith Bank, kusa ga abin nan. Kun gane ko? Ga bashi ka gane, to ka tsaya na ya gane. Aka ce ai masallacin Utako ɗin nan, ka san limamin shi wani ne? In ka shiga akwai gini na administration, akwai wani nan mai gyara masallaci, ya bai da sauƙi, akwai ladan ɗin shi da lokaci yayi. Wannan ba a buƙata ta ga addini, ka tsaya inda an ka aje ka. To amma ba koyo shi wannan yake ba. Akwai tambayar da ake ce ma lazim ce, in mutum ya tambaye ka, shine malamai suka ba da ƙa'ida ta shari'a, la ya juzu. Wannan ƙa'idodin jama'a ku riƙa riƙe su, in ma zai yi ku riƙa rubuta su. Ƙa'ida ta shari'a: la ya juzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Baya halatta ka jinkirta bayani in ka samu opportunity daga lokacin buƙata, ko da ba a tambaye ka ba, baka tambaye ni kaza ba, amma yana da kyau ka san wannan. Kamar da ka san idan mutum ya zo nema, karatun da muka yi last week na safe, idan mutum ya zo tambayar ka game da wani zai haɗa sarakuta da shi, zai bashi ƴar shi, ya ce wanda Allah ina son ya tambaye ka, an ce wani bai shan, yana shan giya. To kai ka tabbatar da bai shan giya, amma fa ka san yana shan wiwi, yana shan tramol. Kun gane ko? To yanzu ga shari'a, shi ga ainihin ba giya yake nufi ba kawai, shi character yake nufi. To a nan baka shiru ka ce mashi lalle bai shan giya, giya dai kace ko? Lalle wallahi bai shan giya. In kai haka nan kai kuskure, dan shi ba giya ce abin nan ya faɗi giya ce, amma yana ne abin nan. Suka ce lalle wani kan bai shan giya. Ba aka kake son ka bashi ba, yana abin da ya sha giya, yana kaza, yana kaza. Kun gane ko jama'a? Saboda nan shahada ce, wala taktumu shahada. Ba kada ku koye shahada, kada ka ce wallahi ni bai tambaye abin da ya tambaye nan ni tsaya. Ba haka. To amma duk abin da bai da alaka shi kuma ba a son ka yi tashin tashina. To amma nan hadisi annabi ya karantar da mu cewa ashe idan akwai buƙata mutum ya tambaye ka akan abu, to kila ma ka ƙara mashi bayani, dan ba lalle ba ne ya samu opportunity na sake tambayar wannan. Yanzu ya tambayi, yanzu sai da aka yi shekaru sannan ya ga suka ga ya dace su zo su tambayi wannan. Who knows, kahin maganar su samu damar idan sun kai farauta ko suka ga wani kifi ko miya abin da su dawo su yi tambaya, kila lokacin ma annabi baya nan ya ƙaura. Don haka bari annabi ya ba su labari tun yanzu. Kun gane hikima ko? To don haka at-tuhuru ma'uhu al-hillu maitatu. Shi abin da ya mutu cikin shi, kun gane ko? A halat ne. Don haka idan mutum ya tambaye ka, ka sai yana da buƙata, sai ka yi ƙoƙari ka gaya mashi abin da yake buƙata. To yana ganin ba mu gama wannan babi ba, akwai sauran hadisi ɗaya, saboda mun yi bayani, mu yi haƙuri mu tsaya nan saboda mu samu lokacin tambaya da kuma tattaunawa game da cikin waɗannan uslubin guda biyu da muka fara da su. Wani sati za mu zo da guda sai mu gani za mu ƙara, amma yanzu za mu magana akan wannan guda biyu ɗin insha Allah, da wanda muka karanta kalma kalma da kuma wannan wanda za mu abin gan bayani insha Allah. Sai dai bai hana wanda ya karanta, kamar yadda idan an zo in kamar mun ɗauki na biyu, ban ce shi za mu ɗauka ba, bai hana mutum wanda ya karanta ya ga akwai kalmar da bai gane ba ko abin nan, shi ja mata layi insha Allah wani sati ko kuma kai tsaye nan shi na iya tambaya insha Allah. Allah ya samu dace. To wannan kenan game da wannan hadisi. Kafin mu.